To barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu kalli ɓangaren nishaɗi ne, inda za mu tattauna akan shirin nan mai dogon zango, wato Labari Na. Za mu kalli ɓangarorin fim ɗin guda biyu kenan, kamar ɓangaren fim ɗin na farko da kuma wanda ake yi a yanzu. Ga duk masu bibiyar wannan shiri mai dogon zango wanda shahararren mai shirya kuma mai bayar da umarni Malam Aminu Saira yake tafiyar da harkokin shi wannan fim ɗin, ya san cewar an jinginar da shirin Labari Na na farko, an kuma shiga wani na biyu wanda shine ake kan shi a wannan lokaci. Kuma kowanne akwai irin tasirin da ya yi, kamar shi wancan na farko kenan ga masu kallo, da kuma wanda shi ma na yanzu yake yi ga masu kallo. To amma duk da haka akwai mabambantan ra'ayoyi, musamman akan wanne ne ake ganin ya fi tasiri ga 'yan kallo. Akwai kuma dalilan da za su sa kowanne ɗin ya iya zama kamar shi ne wanda ya fi tasiri ga su masu kallon wannan shiri na fim ɗin Labari Na. A tare da ni akwai ƙwararren mai sharhi akan harkokin yau da kullum wanda ya saba yin fashin baki a irin waɗannan abubuwa kuma a wannan kafa ta Current Analysis, kamar da kuka saba jin mu. Da wannan nake maka barka da wannan lokaci.
Da kasancewa tare da ku. To masu bibiyar wannan shafi, barkanmu da kasancewa tare da ku musamman a wannan lokaci.
To ka ji shimfiɗar da na yi, za mu kalli batun shirin Labari Na. Shiri ne wanda a kusan da yawa masu kallo suna ta maganganu a kai tun lokacin da aka jinginar da na farko aka kuma shiga na yanzu. Duk da cewar kowanne akwai irin tasirin da ya yi da kuma rawar da ya taka a lokacin da ake nuna shi, musamman wancan na farko da kuma na yanzu. To amma dai yanzu a ɓangaren ku masu shirya akan al'amuran yau da kullum, ta yaya za ka iya kwatanta ko kuma me za ka iya faɗa game da tasirin kowanne daga cikin wannan shiri na Labari Na, na farkon da aka jinginar da kuma na yanzu da ake kan yi?
To kusan abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya su masu kallon waɗanda su ne suka fi yawa, na biyu kuma masu shiryawa. To amma idan an yi la'akari da su waɗannan shirye-shirye, a iya cewa duk abin da kaga cewar an jingine an ɗauko wani sabo, to ka iya cewa ana la'akari da zamani. Kuma su masu kallo suna la'akari ne da zamani, duk da cewar shi ma mai shiryawar yana la'akari ne da masu kallo wajen sabanta abu domin kar wannan abin wato ya sirye wa mutane ko kuma a ce yayi nisa da su. Ga masu kallon, waɗansu da yawa sa iya cewa wanda ake yi yanzu zai fi tasiri, sai dai waɗansu daga ciki waɗanda suke matuƙar bibiyar da san na bayan sa iya cewa na bayan ya fi. To amma dai ga masu sharhi, su sukan kalli gundarin ainihin batun da ya danganci irin waɗannan shirye-shiryen ne. Mu fara da wanda ake yi a baya. Wanda ake yi a baya, idan muka duba su kansu jaruman da kuma ainihin gundarin shirin ta yadda ya faɗaɗa ga zuwa ɓangarori daban-daban. A wancan zaka ga an shigo da yanayin shirin ya nuna kamar akwai masarauta, akwai gidan mai kuɗi, akwai gidan talaka, da kuma yanda ka iya cewa rayuwar da ake nuna a wancan ya shafi kowanne, ya shafi gidajen masu kuɗi da talaka da gidan sarauta da gidan siyasa da masu mulki. To ka iya cewa a cincirindo kenan. Haka zalika idan muka yi la'akari da kuma irin yadda jaruman da akan yi amfani da su da manyan motocin da ake hawa da yawan jaruman, ka iya cewa su shi mai shiryawar ya fi kashe kuɗi a wancan. Wala Allah kuma yake jin cewar kamar an yi an saba da shi ɗin, kuma dan ya ɗauki shi tunanin yawan masu kallo ya sake sauka, shi yasa ya bullo da wannan. Kuma idan mun yi la'akari da shi wannan ɗin, ma iya cewa shi kuma kamar an ɗan taƙaice shi ne zuwa waɗansu wurare na fannin rayuwa wanda ya danganci soyayya kai tsaye, duk da cewar akwai waɗancan ɓangarorin, amma ka iya cewa yawan jaruman da suka fi a wancan ba su kai na wancan ba, wanda shi a karan kansa an samu ragin wajen kashe kuɗi, sai dai an shigo da wasu batutuwa a wancan. Amma ga masu sharhi da duba sa iya cewa wancan shirin ya fi tasiri akan na yanzu, sai dai yanzu saboda batu ne na soyayya da aka taɓa, ma iya cewa kamar na yanzu an fi son sa.
To amma ka san shi ma wancan shirin na Labari Na wanda aka jinginar ɗin, kusan duk soyayya ce shi ma da farko ta tasiri tun lokacin da ita jaruma Sumayya suka haɗu da Mahmud, tun lokacin da ya soyayya ce har ta kai ga ta haɗu da Farzdo a makaranta, har aka zo dai inda ga masoyan nata tana da su kuma kowanne yana son ya aure ta, amma kuma bata auri kuɗi daga ciki ba, har aka jinginar da labarin aka zo kan wannan. Kaga kusan kowanne dai soyayya ce dai take tasiri. Ya kake ganin, misali a iya cewa kenan kamar rarrabuwar da wancan tsohon shirin Labari Na yayi gida-gida shi yasa kamar yanzu mutane suka fi karɓar wannan, saboda shi ya ɗan takaita akan kamar abu ɗaya?
Eh, wato da wannan ɗin. To amma dai babban batun da muke ganin cewar Wannan shirin al'umma sun fi karɓarsa da kyau shine tun a farkonsa an nuna wani talaka ne ya shigo, bata san cewar mai kuɗi ba ne. Duk inda tunanin mutane yake yi sai aka ɗan karkatar. Kuma a daidai wannan lokaci idan kana la'akari da zamani da yadda al'amuran siyasa suke tafiya, za a ga talakawa su suka fi yawa, ba ma a Najeriya ba, a duniyar gaba ɗaya. To duk wani abu da zai zo na ganin cewar an fifita talaka, to mai kallo zai fi awar wannan, duk da cewa yanayi ne na soyayya, zai ji kamar ana taɓa rayuwarsa ne kai tsaye.
Saboda zai ji kamar da shi ake zai ji kamar da shi ake kai tsaye.
Na'am.
To yanzu kamar kai ka ɗauki ɓangare cewar masu sharhi irin ka za su fi kallon wanda ake a yanzu shine ya fi kamar tasiri. A lokacin da aka jinginar da shirin Labari Na na wancan lokacin, akwai mutane da dama da suka riƙa cewa sun daina kallon shirin har sai an dawo na yanzu, har sai an koma kan shi. Sannan kuma wani abun mamaki shine lokacin da aka dawo na yanzu aka fara yin shi, sai ya zama na cewar masu kamar bibiyar shi sun mafi waɗancan, sun fi masu bibiyar wancan na farko kenan yawa.
Na baya.
To amma kuma har yanzu akwai mutanen da suke ganin su ba za su ci gaba da kallon na yanzu ba sai an dawo wancan. Shi wancan ɗin da shi suke so. To kana ganin akwai yiwuwar amma dawo kan shi a 'yan kwanakin nan, ko a wani ma za a ƙara shiga can daban a ci gaba da riƙe masu son a dawo wancan na farkon?
To gaskiya idan aka yi la'akari da yanayi da kuma halin da ake ciki, musamman idan ka duba yadda shi wannan ɗin yake tafiya. Abu ɗaya zan faɗa, ba ni na faɗa ba, masana da yawa sun faɗa cewar a ita kanta ma tarihin masana'antar Kannywood ɗin ba a taɓa samun shiri da ya samu mabiya ba aka kalle shi sama da sau miliyan 1 wani fim na Hausa babu kamar Labari Na. 'Yan fim ɗin sun faɗa. To wannan tasirin ya sa ana ganin cewar zai yi wuya ma a koma wancan. Kuma an ka shiga su kansu ita kanta cikin masana'antar Kannywood ɗin na shiri mai dogon zango, watakila idan an ce za a koma wancan sai dai shi kansa ya canja jaruman, saboda kowanne ya kama kuma al'amuransa na gaba. Abin kuma yana nuna cewar yanzu wannan labarin na da shi za a ci gaba, domin idan ka yi la'akari har yanzu kusan duk mako sai ka ga an gayyato wani sabon jarumi ya shigo da wani rol ɗin na musamman. Musamman ga masu kallo za su yi ta ganin ɗaiɗaikuwa suna shigowa. Kuma a yanzu da muke wannan maganar, shirin ya ɗan karkata harkar da ta shafi ainihin lafiya kacokam. Ko a shirin da aka yi na wannan satin ka gani ai duk batu ne da ya danganci harkokin inganta lafiya da shi wanda ke da alaka da asibitoci da sauransu, wanda ka iya cewa abin da zai faru mako mai zuwa ma ba wanda zai iya hasashensa, domin shi kansu wanda suke jan shirin, Sadiq Sani Sadiq da Maryam Labari Na, ina ganin a sim ɗaya zuwa biyu ya fito shi ma sai a ƙarshen wannan sim ɗin na wannan mako. To ka iya cewa yanayin wannan ya sa an karkata zuwa wannan, da kuma yanda ya samu wannan ɗaukakar na makallata wanda ita kanta masana'antar Kannywood ɗin take alfahari da cewar an kalli Labari Na sama da miliyan 1.
To amma idan har fim ɗin Labari Na bai ba a koma kan wancan da aka jinginar ba, an ga yadda aka karkare, kana ganin abin bai zama kamar ba a isar da saƙon da ya kamata a ce an isar ba a wancan na farkon kenan? Shikenan ana son a mantar da masu kallon shirin Labari Na na wancan na farko, a ɗauki hankalinsu an dawo kan wannan misali. To shikenan a haka za a bar shi, babu wani saƙo da za a koma daga baya isar?
Eh, kada ka manta cikin saƙon da shi a wata tattaunawa da aka yi da shi daraktan shirin Aminu Sera, musamman kuma in masu sauraro waɗanda suka bibiya sun ji, ai don haka ita kanta ma ake cewa sunan da aka bayar na Labari Na ɗin ya bayyana wannan. Wala Allah in ya ga dama zai iya ɗaukan wani labari wanda ke da alaƙa da wancan, ko kuma ya zamanto ci gaba. Wala Allah kuma kwatsam ana cikin wannan zai iya ɗaukan wani abu, domin shi sunan labarin nawa ba zai taɓa ƙarewa ba, kamar yadda shi ya faɗa da kuma wasu wato masu sharhi kan da bibiyar shi kansa shirin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Idan an ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da zuwa da sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga bangarori daban-daban, kama daga nishaɗi, tattalin arziki, siyasa, zamantakewa da makamantansu a wannan tasha ta Current Analysis a dandalin YouTube. Muke fatan za ku ci gaba da bibiyar mu, kuma idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za a ci gaba da yin share na irin abubuwan da muke wallafa domin wasu su ma su gani su amfana da irin abubuwan da muke wallafa.